Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. A darasi da muke karanta littafin Kitabu Al-Kaba'ir na babban malami Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Za mu tashi darasi na biyar inda malaki ta babu dhikirin riya wa sum'a, babin da yake bayanin ambatan riya da kuma jiyarwa, sum'a da riya da jiyarwa. Wannan suna cikin manya-manyan laifuffuka, kaba'ira, kuma suna da alaka da zuciya, ma'ana abu ne wanda yake cikin zuciya. Kar mu manta malam ya kawo al-kaba'ir al-muta'alliq bil qalb, su ne yake ambata yanzu. Sai ya ce bab dhikr ar-riya wa sum'a, babin da yake bayani akan ambatan riya da kuma sum'a, jiyarwa. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗa Allah tabaraka wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya gamu da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, ya gamu da ubangijinsa ya samu sakamako kenan na lada da gidan aljanna, falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya hada wato wani da ubangijinsa a cikin bauta. Malam yayi babi akan riya da kuma sum'a. Abinda ake nufi da riya shine wato abinda mutum zai aikata domin ya nuna wa mutane, abinda yake aiki ne na ibada, aiki ne da ake neman yardar Allah da shi, amma mutum sai yayi dan a gani, shine riya, dan a gani. Ma'ana dan a gani ba wai ganin ba kawai, a'a, a gani a yaba, dan a gani a yaba, mutane su gani su yaba, shi ake cewa me riya, daga abin da ya shafi gani ne. Shi kuma sum'a jiyarwa, shine mutum yayi wani aiki da ake neman yardar Allah da shi, alhali mutane ba su sani ba, sai zo i gaya musu, jiyar da su, ai nayi kaza da kaza ko mun yi kaza da kaza. Yayi haka dan ya samu mai yabo a wajen mutane. Wannan shi ake cewa riya wa sum'a. Waɗannan abubuwa guda biyu suna cikin kaba'ira, manya-manyan laifuka, manya-manyan laifuka. Saboda a ka'ida shine Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci bayi cewa duk abin da za su yi su yi don neman yardar Allah, ma'ana da ikhlasi kenan, da ikhlasi ba don wani ba. Amma mai aikata riya da sum'a ya rusa wannan ikhlasi din, ma'ana yana yi ne kawai don mutane su gani su yaba, don mutane su ji su yaba. Kuma yin haka yana rusa aikin bawa, ma'ana duk aikin da mutum ya yi riya a ciki ko ya yi sum'a, Allah ba zai karɓi aikin ba, ya lalace. Akwai hadisi kursi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah tabaraka wa ta'ala yace ana aghna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatar abokan tarayya ga barin tarayya. Allah yace shi mawadaci ne, baya buƙatar tarayya a cikin komai. Shi yasa yace faman amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma ya ghairi, ya hada ni da wani a cikin aikin, yana neman yardata kuma yana neman yabon wani, to sai ya ce taraktuhu wa shirkahu, na ƙyale shi da wancan abokin tarayya, bana buƙata. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta bayi in za su bauta masa ko za su yi aiki wanda ake neman yardarsa su yi dan shi kadai. In wani ya hada yabon Allah da yabon wani, to Allah ya ce shi baya buƙata, domin shi ya wadatu ga barin tarayya, baya buƙatar tarayya. A cikin Alkur'ani Allah tabaraka wa ta'ala a gurabe da dama yayi umarni da ikhlasi, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Mutane ba hore su da komai ba face sai dan su bauta Allah shi kadai, suna masu ikhlasi ga Allah shi kadai. Allah ta'ala ya ce ala lillahi ad-dinul khalis. Ku saurara ku ji, addini wanda yake khalis, wanda ya kuɓuta ga barin tarayya na Allah ne shi kadai. Duk abin da ya zamo akwai tarayya to Allah baya buƙatar shi. To saboda haka Allah ya hori bayi da yin ikhlasi a cikin dukkan abin da ya shafi bauta. Kuma Allah ya zargi masu riya a cikin Alkur'ani, duk da cewa riya iri biyu ce. Akwai riya wacce take ta kai matsayi na kafirci, shine riyar munafukai. Dama su ba su yi imani ba asali, wannan kaga kafirci ne. Sun ɓoye abin nan kafirci, suka bayyana me? Suka bayyana imani, alhali ƙarya suke.
Allah ya karyata cewa ba masu imani ba ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Saboda haka ƙarya suke, Allah ya ce ba su yi imani ba, sun faɗa ne kawai a kan harshe. So kaga wannan riya ce da Allah yake cewa yura'una nasa wala yadhkuruna Allah, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa. Kaga wannan munafikai dama ba mu'minai ba ne. In suna tamanin cewa suna yaudara Allah, alhali kansu suke yaudara, kansu suke yaudara. Har ma idan suka tashi yin sallah sai su yi mai idan kamu ila salati kamu kusala, sai su tashi da kasala da rashin himma, dan dama ba dan Allah za su yi ba. Sai ce yura'unan nasa, dama suna yi ne dan me? Mutane su gani. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. To kaga wannan riya ce, amma wacce ta kai matsayin me? Kafirci. Riyan munafikai dama wannan kafirci ne, dan ba su yi imani ba. Amma nau'i na riya na biyu shine riyar da masu imani suke yi. Mutum ya yarda da Allah, amma yana son ya samu yabo a wajen mutane, sai ya aikata aikin da ake neman yadda Allah da shi dan me? Dan mutane su yaba. To wannan shi ake cewa ashirku al-asghar, shine riya, karamar shirka. Mutum kai aikin da ake dan a nemi yabon Allah, a nemi sakamako a wajen Allah, amma ba dan Allah ba, sai dan mutane su yaba. To wannan riya ce wacce take lalata wannan aikin. Da aikin da aka yi riya a ciki ya lalace, kuma Allah ba zai karɓa ba, ba zai ba da lada ba. Shi yasa malai ya kawo wannan aya ta surat al-kahf, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fata ya gamu da ubangijinsa kuma ya samu sakayya da lada na abin da ya aikata na alkhairi dan Allah, to falyamal amalan salihan, yayi aikin aiki nagari. Aiki nagari shine aikin da aka yi dan Allah shi kadai, shine al'amalu as-salih, wanda aka yi dan Allah shi kadai. Sannan sai ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kuma kada ya hada wani da ubangijinsa a cikin bauta. Malamai suka ce falyamal amalan salihan, ma'ana al'amalu salih, wannan aya tana ɗauke da sharuɗa na daga cikin sharuɗan da malamai suke ambatawa na karɓa ayyuka, shurut qabul al'ibada. Ma'ana Allah baya karɓa aiki na ibada sai ya cika wannan sharuɗa guda biyu, ya zamo salihan kuma ya zamo mukhlisan. Salihan shine ayi aikin irin yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam izo da shi, shine al'amalu salih. Suka ce al'amalu salih huwa al-muwafiq li hadi nabi alaihi salatu wassalam, wanda ya dace da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine al'amalu as-salih. Duk wani aikin da bai dace da irin shiriya ta ma'aikin Allah bai zamo salih ba, bai zamo salih, amal salih ba. Dole a yi aiki irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya koyar. Na biyu kuma kada a haɗa wani da Allah a cikin wannan aiki. In dai Allah ake nema ibada lada, to ba a tarayya da wani Allah a cikin wannan aiki. Wannan ya ƙunshi sharadi biyu na karɓa aiki, shine na farko dai ya zamo an yi ikhlasi, a yi aikin dan Allah. Na biyu kuma ya zanto ya dace da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya zamo haka, to lalle wannan aiki ya zama aiki karɓaɓɓe. To kaga malam ya kawo wannan aya ce saboda me? Fadin Allah ta'ala wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya hada wani da ubangijinsa a cikin bauta. Ma'ana kada yayi ibada ya nemi yadda wani ba Allah ba, ya nemi yaban wani ba Allah ba. In yayi haka Allah ba zai karɓa aikin ba. Malik ce an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu, ya ka hadisi daga Jundub ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man samma'a samma Allahu bihi. Man samma'a, wanda yayi aiki dan ya jiyar, samma Allahu bihi, Allah zai tona asirinsa, ijiyar da mutane cewa ƙarya yake. Man samma'a samma Allahu bihi, wanda yayi aiki dan ya jiyar, to Allah zai kunyata shi, ya tona masa asiri. Ba yayi dan aji ba ne, to zai nuna wa mutane cewa ba yayi dan Allah ba ne, dan su ji ne, kuma aikin Allah ake wa. Kaga bai samu me ba kenan, Bukatarsa yayi dan aji, to ma'ana aji a yaba, sai Allah ya nuna wa mutane cewa wannan aikin fa ba yayi dan Allah ba ne, shi yana nuna mutane yayi ne dan wa? Dan Allah. Sai Allah ya tona ma asiri ya ce bai yi dan ni ba. Ma'ana zai Allah ta'ala zai mayar masa da abin da ya aikata na cewa yana tsammanin mutane ba za su gane ba. Haka ne, mutane ba za su gane ba tunda abu ne na me ɓoye. Saboda haka in su ba su gane ba, Allah fa ya gane, to zai gaya, zai nuna mutane cewa fa aikin da yayi ya ce dan Allah ne ba dan Allah ba. Yace waman yura'i yura'i Allahu bihi, wanda yayi aiki dan ya nuna wa mutane cewa yayi ne dan Allah, alhali dan siyaba yayi, to Allah zai tona masa asiri, ya nuna wa mutane cewa bai yi ba dan Allah, bai yi dan Allah ba. Akhrajahu, malai ya ce Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Kila ya ce malamai sun ce ma'ana man samma'a samma Allahu bihi, wanda ya jiyar Allah zai jiyar da mutane cewa ba yayi dan Allah ba ne. Ma'ana wanda ya jiyar da aikinsa wanda ake yi dan Allah dan mutane su ji su yaba, to Allah zai jiyar da mutane cewa ba yayi dan Allah ba ne. Ai fadahahu yawmal qiyama, Allah zai kunyata shi ranar alkiyama. Ta ya zai kunyata shi? Ba yanzu ya ɓoye mana ba? To a yau mutublas sara'ir za a ce wani aikin da yayi ya ce dan ni ne, to ku sani ba dan ni yayi ba. Saboda haka a yau bai da sakamako, a yau bai da sakamako. Wa ma'ana man yura'i, ma'ana wanda idan ya nuna wa mutane, ay man azhara al'amal as-salih lin-nasi liyu'azzama 'indahum, wanda ya aiki nagari ya nuna wa mutane shi cewa nagari ne dan a girmama shi, to Allah zai bayyanar a gobe kiyama cewa qila ma'anahu, malai ya ce ma'anarsa izharu sariratahu lin-nasi, Allah zai bayyana sirrin nasa ga mutane, za a gane cewa ba yayi ba ne dan wa, dan Allah, yayi ne dan ayaba. Ha, to mu mutane in mun yaba maka sai kai me, sai ka samu me? Muna iya baka wani lada, mu muke da shi da za mu baka? Iya wannan kalmar ce kawai, kai wani ba dama, shikenan iya rabonka kenan. Amma a wajen Allah ba lada ba aljanna. Kuma ba wannan ne kadai ba ma, to nan asirin yanzu ka nuna mana cewa dan Allah kai, to akwai ranar da Allah zai gaya mana mu din da ya ce ba dan ni yayi ba, saboda haka kuna ganin shi mura'i ne, mai riya ne. Kaga an tona mai asirin da ya ɓoye ya bayyana a ranar da kuma ba yadda zai yi. Saboda haka yaban iya wannan ne kawai da aka ce madalla da wani, iya wannan kalmar ce. Amma an je lahira lokacin da yake neman lada, Allah ba zai ba shi lada ba. To saboda haka wannan hadisi yana bayyana mana game da abin da ya shafi riya wa sum'a, riya da sum'a, riya da jiyarwa, cewa duk wanda yi wannan to Allah ta'ala zai mayar masa da irin abin da ya aikata. Wato wanda ya yi ƙoƙarin bayyana wa mutane cewa ya yi aiki don Allah ko ya jiyar da su, to Allah zai mayar masa da abin da yake fata ɗin kuma ba zai samu ba. Zai zamo aljaza'u min jinsil amal. Ba dai yabo yake so ba, to yaban mutanen ma ba zai samu ba. Dan me? Saboda Allah zai tona asirinsa su gane ba dan Allah ya ba. Ko da yanzu sun ce madalla, amma gobe za su ce ashe ma abin ba gaske ba ne, ashe ƙarya yake. Kaga an warware kenan, an warware kenan. Saboda haka abin da yayi shi zai gani. Iza samma'a samma Allahu bihi, in yayi Allah zai yi masa abin da yayi din. Ba yayi dan a gani ba ne, to Allah zai nuna wa mutane su gani. Shi ya nuna mutane cewa dan Allah ya, shi kuma Allah zai nuna mutane cewa ba dan Allah yayi ba. Ya ji yadda mutane cewa yayi dan Allah ne, Allah kuma zai ji yadda mutane cewa bai yi ba dan Allah. Saboda haka wannan cuta guda biyu daga cikin cututtukan da suke harbar zuciya suna cikin kaba'irar da suke mafiya girman musiba ga mutane masu neman yardar Allah. Ayyuka da ake yi don a samu yardar Allah, a ƙarshe sai a waye gari abin da ake fata ba a samu ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan fa da yake riyan nan kuma wai so yake Allah ya bashi lada bayan ya riga ya samu bukatarsa, an ce madalla, ba shikenan ba. Kai ka san Allah ba zai baka ba, kuma amma still kake fata. To wannan cuta ce wacce mala yake cewa mai sharhi ya ce a zamanin baya mutane suna riye da sum'a ne, musamman ita sum'a Jiyarwa, idan mutum ya zo majalisi ko ya zo taron mutane ana hira ko ana magana, sai ya ƙoƙarin nuna wa mutane ayyukansa na alkhairi wanda da ba sani ba tunda aikin ɓoye ne. Yace to amma yanzu akwai abin da ya wadatar ma ba sai sun faɗa ba. Ma'ana mai sum'a mai riya ba sai ya gaya wa mutane ba. A'a, ka san da ƙoƙari ake sai an zo majalisi ko? To yanzu akwai wani majalisi na bayan fage, ba iya nan ba ma zai kai har ma ƙarshen duniya, shine social media. Idan mutum ya abin nan ya je aikin haji, tun daga Mina zai haska ya ce to ga ma a Mina, ce to mun ji. Sannan aka tafi Arfa sai ya ce to ga ma Arfa, kuma sai ya ba wani wayar sai ya ɗaga hannu ko ya hau dutsen ma ya ce a haska shi. Sannan an dawo Muzdalifa sai ya ce to ga mu a kwance a Muzdalifa mun iso. Goben za a yi jifa sai ya ba wani ya ce ya haska shi, ya riƙe, yawwa ya biya buƙata. To haka zai har kuma duk abin da ya yi ɗin nan kuma shi a tamaninsa bayan duk ya gaya mana mun yaba, kuma an tada a kiyama ko so yake Allah kuwa, to ai ba tunda mu kai mun yaba ai buƙatar ka ta biya, ko ba haka ba? Shikenan an gama. Kar ka yi tamani kuma ranar alkiyama bai kamata ya sa rai ba ma. Ko abin da dokta Allah ya kara masa lafiya ya faɗa a wannan azumin cewa masu sallar tarawih ana sallar sai wani ibar sallar sai zo ya haska a yi ta nunawa, kuma ana hasko fuskokin mutane a ce a ga wani ma shi a waje kaza yi sallah. Kaga aiki ya samu matsala, aiki ya samu matsala. Ba buƙata sai an haska an nuna, in dai Allah ake wa Allah ya gani. In kuma dan wayanda ake haskawa ake yi, to kuma kar ka tsammani cewa za ka samu rabo a wajen Allah. Shi yasa yana da kyau mutum ya iya ƙoƙari duk abin da za ka yi dan Allah ka bari ya zamo dan Allah. Amma yanzu abubuwa na ci gaba ana ganin kamar wayewa ce, to gaskiya matsala ce, dan zai iya lalata maka aiki, zai lalata maka aiki. Saboda haka sai a kiyaye yanzu abubuwan da ake yi na ɗauke-ɗauken hotuna da bidiyo da wane ne, duk inda aka yi wani motsi sai an nuna. Wannan sharri ne kuma yana daga abin da yake lalata aiki. Sai a kiyaye irin waɗannan, Allah kuma ya kiyaye mu. Shine malai yake cewa alhali aikin hajji Allah ya ce abin nan faɗin Allah a Qur'ani walillahi 'alan nasi hajjul bait. Kaga walillahi aka ce, na Allah ne. Sana ɗaya ayar ma haka Allah ya ce, wa atimmul hajja wal umrata, ku yi cika haji da umra dan wa? Dan Allah. Ma'ana duk ana nuna maka yana buƙatar ikhlasi, musamman wa'annan ma wannan ko Allah da iko yake a wannan wajen kuma sai aka yi ta nanata lillahi lillahi, ba a cikin aya Qur'ani kadai ba, har a cikin hadisi. Domin a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah ya ce man hajja lillahi wa lam yarfuth wa lam yafsuq, wanda ya hajji dan wa? Lillahi, dan Allah, bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, sai ya ce raja'a ka yaumi waladatu ummu, in ya dawo gida zai dawo kamar ranar da aka haife shi. Kaga sai aka ce me aka togace, aka ce lillahi, ayi dan Allah. Kuma abin mamaki sai ya zamo an fi haska hajji din, ban san me yasa ba. Allah yana da hikima, an fi ƙoƙarin nuna an ji. Saboda yanzu misali azumi, ai ba za ka ɗauki kanka ana shan ruwa ka ce ga muna shan ruwa ba, ana yi? Ka ce yau mun kai Ramadana 7 gashi muna shan ruwa, ka ce a hasko. Ba a yin haka, ko ba haka ba? Ko in ka zo sallar azahar ka ce a hasko, a ce ga muna sallar azahar. Bisa al'ada ma ba magana ana haska zakka ko a ce yanzu a ɗauko a riƙa haska, to ba ga Alhaji wani yana ba, duk ba a yi. Amma aikin hajji fa Allah da hikima sai zamo shi aka fi haskawa, kuma shi aka nanata me lillahi walinnasi ala Allah hajjul bait wa atimul hajja wal umrata man hajja lillahi wa lam yafsuq wa lam yarfus wa lam yafsuq. Allah da yake masanin abin da yake ɓoye ne, ya san akwai ranar da za a zo ya zamo aikin hajji zai zamo ana yawan abin nan nunawa, duk wanda ije zai ƙoƙari ya nuna, dan ma ya nuna cewa fa bana ma na je, wanda bai je ba to ni mun fa samu zuwa. Saboda haka ga kuma ban iya wannan ba, ba iya wannan kadai ba, da iya wannan aka tsaya ma, a'a, duk inda aka je kuma sai an haska dan ka ya tabbata, ka tabbata fa na bana ne, ba wai hoton baya ba ne. Kaga wannan duk yana da hatsari wajen lalata ayyuka. Saboda haka duk wanda yi wannan Allah zai mayar masa da irin abin da yayi.
Ba yayi dan ayaba ba ne, to a ƙarshe ba zai samu yabon ba, domin Allah zai bayyana cewa ba dan Allah yayi ba, ba dan Allah yayi ba. Shi yasa ma ya zo a cikin hadisin abin nan wanda Al-Haythami Allah ya masa rahama ya kawo a cikin Majma' az-Zawaid marfu'an, yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirk al-asghar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama, shi na fi ji muku tsoro. Sai aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wa ma shirkul asghar ya rasulullah, wacce ce karamar shirka? Sai ya ce ar-riya, ita ce riya. Yaqulu Allah azza wa jalla idza jaza an-nasa bi amalihim. Allah ta'ala ranar alkiyama bayan an gama sakayya zai ce, bayan yayi sakayya zai ce wa ma'abota riya, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaa. Ku je wajen waɗanda kuke yi dan su a duniya, ku ga ko za su yi muku sakayya a yau. Kuma hadisin Malam Albani ce ya inganta. Kenan ranar alkiyama duk wanda ya riya za a zo raba lada, ya ɗauka shi ma yana da rabo, a ce a'a, je ka wajen wanda kai dan shi a yau, in yana da abin da zai baka ya baka. Alhali a ranar babu wanda zai ba wani abu wani ga wani abu. So wannan yake nuna yana da muhimmanci ka kiyaye ayyukanka wanda ake dan a samu sakayya a wajen Allah, kai dan Allah shi kadai. Karka yadda shedan ya ruɗe ka, ka riƙa ƙoƙarin nuna wa mutane. Walahuma Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi an Umar radiyallahu anhu, daga Umar, Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka, innamal a'malu, kadai dukkan ayyuka, kadai ayyuka, innama al'amal binniyati, ana samun sakayyar su ne a bisa niyya. Dukkan wani aiki ba abin da mutum zai face sakayyarsa, aikin da zai face sakayyarsa yana da alaka da niyyarsa. Innamal a'malu, dukkan ayyuka, binniyati, sakayyarsu sakamakon su yana ɗauke, yana tattare da niyyar da aka yi dan shi. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum da abin da ya niyyata, abin da ya kulla niyya. Saboda haka wannan ya ce innamal a'malu, ma'ana sakayya na ayyuka, sakamakon ayyuka yana tabbata ne duba da niyyar da mutum yayi. Yayi dan Allah, Allah shi yake sakayya, Allah zai mai sakayya. Yayi ba dan Allah ba, ya je wajen wanda zai saka masa, ya saka masa. Wannan hadisi kamar yadda muka sani hadisi ne mai girma wanda yake shiga dukkan wani babi na ibada. Babu wani babi face wannan hadisi yana shiga, tunda kowane aiki da za a yi sai an yi mai niyya. Saboda haka lada da zaka samu Allah ya ma sakayya bisa kowane irin aiki ne. Al'amal aka ce, al'amal ayyuka. Wani ayyuka ne ake yin sakayya ake ba da lada? A ibada mana. Yanzu in ka ci abinci sai a baka lada? A wannan ba al'amal, ana nufin ayyukan da ake neman kusanci zuwa ga Allah, wanda ake neman sakayya a wajen Allah, dukkaninsu sun shiga wannan al'amal. Aikin da ake neman sakayya suna da yawa ko? Alhamdulillah mun zo masallaci gashi muna karatu. Makasudin mu shine dan mu fahimci addini, mu gyara imanin mu, gyara addinin mu. Ba shine makasudi ba, shine asali abin da yake manufar karatun kenan, manufar zuwa masallaci kenan. To amma wani shi ya zo ne saboda yana da, ya ji wani yana so ya haɗu da shi, ya ce zan je karatu mu haɗu a wajen karatu, shi ya kawo shi. Saboda haka innamal a'malu binniyati. Kuma da ya hanga sai ya ga wani ɗin nan, to ya ga bai dace ba ya ce taho da Allah mu yi magana, ina so in tafi. Sai ce ni ma bari in zauna a abin nan kafin a gama ma gana, ko ba haka ba? Saboda haka wani ga abin, kowa abin da ya kawo shi shine abin da zai samu sakayya a kai. Kowane irin aiki kai na neman yadda Allah, na neman lada, za a baka lada ne gwargwadon niyyar da kai dan shi. Kai dan Allah, Allah ya gani zai ma sakayya. Kai dan wani Allah, to sai ka je wajensa ka samu sakayya, domin Allah ba zai baka lada ba sai in dan Allah kai tsantsa. Ala lillahi addinul khalis. Al khalis wanda yake tsantsa aka yi dan Allah shi ake samun sakayya. A cikin hadisin kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali ko game da masu hijira, ya ambaci masu hijira, faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah, wa man kana hijratuhu lidunya yusibaha.
Aw limra'atin yankihu, aka kasa mutane gida uku. Hijira dan Allah, hijira dan wata buƙata ta duniya, hijira dan wata mace da mutum yake so ya aura, ta yi hijira ya ga cewa to bari ya bi ta domin a je a auren a can. To kowa abin da yayi sakamakonsa yana bisa fa hijratu ila mahajara. To ba iya hijirar bace, wannan misali ne. Aikin da kai sakamakonka duba da niyyan ne da kai dan shi, shikenan shine zaka samu sakamako. Kuma kar mu manta Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana aghna shuraka'i ana shirk, ni ne mafi wadata ga barin mai tarayya, ba na buƙatar tarayya. Duk wanda ya aiki, Allah ya ce irin aikin da nake ba da lada yayi, amma ya ce ni iwa da wani, to na ƙyale wancan, ni ba na buƙata. Faman amila amalan ashraka fihi ma ghairi taraktu wa shirkahu. Malaki ta wali muslimin, Imam Muslim ya rawaito hadisi an Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, marfu'an, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awwala annasu yuqda alaihi yawm alqiyamati thalatha. Farkon mutane da za a yi hisabi, a yi musu wato hisabi a gobe kiyama, mutane ne guda uku wanda za a yi hukunci. Farko da za a kira su farfajiyar kiyama a yi musu hukunci, yuqda alaihi yawm alqiyama, mutum uku ne. Ga sunan mutane uku. Rajulun, na farko wani mutum ustushhida fi sabilillah, ya je jihadi kuma yayi shahada, aka kashe shi a filin jihadi fi sabilillah. Fa utiya bihi, a ranar alkiyama za a zo da shi gaban Allah. Fa arrafahu ni'amahu ko ni'matahu fa arafaha, Allah ta'ala zai bayyana masa irin ni'imomi da yayi masa, kuma bawan zai yi ikirari, shine fa arafahu, zai yarda, eh ya Ubangiji kamun ni'ima kaza. Allah zai lissafo masa, ban ma kaza ba ya Ubangiji, kamun ban ma kaza ba. Ni'imomin da Allah ya yi masa zai lissafo, kuma bawa yayi me ya yarda yayi ikirari, eh ya Ubangiji kamun wannan ni'ima din. Idan Allah ya yi wa bawa ni'ima, me ya kamata ya yi wa Allah da shi? Ya yi masa godiya. Shi godiya Allah shine biyayya, bauta wa Allah da bin abin da Allah yake so. To Allah ta'ala zai lissafo wannan bawa ni'imomin da ya yi wa bawa, sai ya ce fa ma amilta fiha, da na yi maka ni'imomi me kai da su? Kala, sai bawan ya ce ya Ubangiji, qataltu fi sabilika hatta qutilt, na yi jihadi dan kai a cikin tafarkinka har aka kashe ni a filin daga. Kala, sai Allah ya ce kadhabta, ƙarya kake. To kaga shine man samma'a samma Allah wa mara'a abin nan wa man yura'i yura'i Allah bihi. Kaga a ranar za a nuna a filin daga ba za a gane zuciya ba, har gashi za a ce wani yayi shahada, amma gobe kiyama Allah zai ce da shi me? Kadhabta, ƙarya kake. Walakinnaka qatalta liqal huwa jari, ka je jihadi ne dan a ce maka kai jarumi ne, kana da ƙarfin hali. Fakat qila, an kuma faɗa ce kai wani fa ba dama wajen jarinta, an faɗa. Thumma umira bi, sannan sai ya umarni, Allah ya umarni da wannan bawa, fasuhiba ala wajhi, sai a ja shi akan fuskarsa, ma'ana kafarsa za a kama ana ja, yana ana jan shi akan fuska, hatta ulqiya fi nar, sannan a jefa shi wutar jahannama. Na farko kenan. Wa rajulun, nabi wani mutum ne, ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-qur'ana, ya nemi ilimi, wa 'allamahu, ya karanta da ilimi, wa qara'a al-qur'ana, ya karanta al-qur'ani, makarancin al-qur'ani. Fa utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah gobe kiyama, fa arrafahu ni'matahu fa arafaha ko ni'amahu, Allah zai masa wato bayanin ni'imomi da yi masa. Bawa zai yi kirari ya ce ya Ubangiji kai min ni'imomin nan. Kala, Allah zai ce da shi fa ma amilta fiha, cikin ni'imomi da na maka me kai da wannan ni'imar? Kala, zai ce ta'allamtu ilma, ya Ubangiji na nemi ilimi na addini, wa 'allamtuhu, na karanta da shi al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa qara'atu fika alqur'ana, kuma na karanta alqur'ani dan kai. Kala, Allah zai ce da shi kadhabta, ƙarya kake. Ta'allamta li yuqal huwa alim, ka nemi ilimi ne dan a ce maka kai masani ne. Ta'allamta li yuqal alim, ka nemi sani dan a ce maka me masani. Ta'allamta li yuqal alim, ka nemi ilimi dan a ce maka alim, masani.
Alqur'ani li yuqala huwa qari, dan a ce wani makaranci ne gwani. Wa qad qila, an kuma faɗi haka a duniya. Thumma umira bihi, sannan Allah zai yi umarni da wannan bawan, fasuhiba ala wajhi, a jashi akan fuskarsa, hatta ulqiya fin nari, har a jefa shi a gidan wuta. Na uku, wa rajulun, da mutumin da wassa Allahu alai, Allah ya yi masa yalwa arziki, fa atahu min asnafil mal, Allah ya bashi dangi dangi na dukiya, ga zinari, ga azurfa, ga dala, ga naira, ga franka, ga wane ne, duk dangin dukiya nan duk yana da ita. Banda wannan yana da gidan gona, nau'i nau'i na dabbobi duk yana da su. Bayan wannan yana da duk nau'i na dukiya, kadara, wane ne ya tara, Allah ya bashi. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa, Allah zai yi wa bawa lissafin ni'imomin da ya yi masa. Bawa zai yi kirari, ya yarda cewa eh ya Ubangiji kai mun wannan ni'imar. Kala, Allah zai ce da shi, fama amilta fiha, ni'imar da ne maka me kai da ita? Kala, sai ya ce, ma taraktu min sabilin, ban bar wata hanya ba, tuhibbu an yunfaka fihi, ya Allah da kake so a ba da dukiya a cikin wannan hanya, illa anfaqtu fihi laka, sai da na ba da dukiya na ciyar dan kai. Kala, Allah zai ce da shi, kala Allahu kadhabta, ƙarya kake, walakinnaka fa'alta, kai duk abin da kai ne, li yuqala huwa jawad, dan aibe ka ce kai wani akwai kyauta. Fakat kila, an kuma faɗa, an ce kai mai kyauta ne. Thumma umira bihi, sannan sai Allah ya umarni da wannan bawa din, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nari, sai a ja shi akan fuskarsa har a jefa shi a gidan wuta. To kaga waɗannan mutane uku, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne farkon waɗanda za a buɗe ƙofar hisabi da su da hukunci a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a gobe kiyama. Mutane uku, da mai jihadi, da mai makaranci na alkur'ani, da mai infaki, mai ciyarwa. Kaga dukkan waɗannan manya-manyan ayyuka aka buga misali da su, saboda jihadi shine ƙololuwa aikin da mutum zai yi don neman yarda Allah. Karatun Qur'ani ko da karantar da addini, ai babu wani aikin da ya kai shi falala duk cikin ayyukan alheri. Domin me? Aiki ne na annabawa. Al'ulama warathatul anbiya, aiki ne na annabawa. Annabawa me suka zo yi? Dora mutane akan hanya. Annaba sun zo tara duniya ne? Ba sa buƙatar ta. Sun zo su yi aiki ne don neman yardar Allah. Kenan ba a neman ilimin addini don a yi me? Don a samu duniya, don ba hanyar bace. Ba a karanta alkur'ani don a yi me? Don a samu duniya, don ba a yi shi don a karanta a samu rabon duniya ba. Rabon lahira ake yi da wannan. Abu na uku shine ciyarwa, infaki, wanda Allah ta'ala ya kwadaitar wajen ciyar da dukiya don Allah din. To kaga aiki ne wanda Allah in mutum yayi dan shi yake ba da lada mai girma a kansu. To amma wanda yayi ba dan Allah ba, ga sakamakonsa. Yayi dan ayaba, to kuma Allah zai tsaye da shi a gobe kiyama ya gaya wa mutane yayi wannan aiki ne dan mutane su yaba ba dan Allah ba. Dan a duniya baya ce yayi dan mutane, ko? A'a, yana cewa yayi ne dan wa? Dan Allah. To Allah zai ce ƙarya kake da wannan lafazin, kadabta, kai ne dan ayaba, kuma an yaba, iyakar sakamakon kake. Wali Tirmizi, wannan hadisin Imam Tirmizi ya fidda shi fihi, a cikin wannan hadisi cewa anna Muawiyah radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina Muawiya Allah ya kara masa yadda, lamma sami'ahu baka, da ya ji wannan hadisin aka karanta masa sai ya zubar da hawaye ya kama kuka. Wa tala qawluhu ta'ala, ya karanta bana Allah ta'ala, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Sai ya karanta wannan aya, dan ayar ta dace da fassarar me abin nan, hadisin ya dace da fassara ayar. Don ayar cewa take man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, wanda yake son rayuwar duniya da adanta da kawarta, nuwaffi ilaihim fiha, ay nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu ayyukansu a duniyar, amma abin da suke so na duniya za mu ba su. Wa hum fiha la yubkhasun, ba za a rage komai ba. Amma a lahira fa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati, a lahira ba su da wani rabo sai gidan wuta. Domin me? Abin da suka aikata na duniya da suke jin ana samun rabo da shi a lahira, Allah yake cewa wa habita ma sana'u fiha, abin da suka yi a duniya wanda suke neman rabon lahira ai ya lalace tun a duniyar, Allah ya rusa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an. Allah ya rusa ayyukan tun a duniya, bai karɓa ba. Wa habita ma sana'u fiha, yani fi dunya, abin da suka yi a duniya ya lalace, ya rushe. Wa batilun ma kanu ya'malun, domin abin da suke aikata batacce ne. Saboda haka a lahira ba su da rabo na samun lada da gidan aljanna duba da abin da suka aikata, ba sai dan Allah ba. To saboda haka wannan hadisi, yan uwana, hadisi ne mai cike da fa'idoji masu yawa. Malam ya ka dan ya nuna illar mai riya da sum'a. Gashi dai kaga illarta, cewa waɗannan mutane su ne farkon wanda za a bijiro da su gaban kowa da kowa domin a yi musu hukunci, kuma kowa ya ga sakamakon abin da suka aikata na babban laifi. Domin kaga wuta za su shiga, ya nuna kaba'ira ne wannan abin, za a shigar da su gidan wuta, akan fuskar su ma za a ja su. Saboda haka kuma Allah da hikimarsa sai aka ambaci abubuwa manya guda uku wanda da su za a fara. Abu na farko shine mai jihadi, wanda ya yi jihadi. Abu na biyu shine karatun Qur'ani da ilimin addini. Abu na uku shine ciyarwa, da su za a fara hisabi. Saboda haka wannan hadisi kuma yana nuna abin da hadisin can ya ga, man sama'a samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Abinda kai gashi a rana an ce ka zabta a gaban dukkan wayanda kai su ma za su gani sai la ashe wani, amma an ji kunya. Irin wannan da manzo Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallama, wanda ƴan wuta za su gan shi kuma sun dace, Allah zai haɗa su su gane shi, abokan hulɗa ne a duniya, ma'ana sun haɗa a duniya kuma za su gan shi a gidan wuta. Hanjinsa cikin ya fashe, hanjin yana jan hanji, yana kewayawa a gidan wuta, irin yadda jaki yake kewayawa in yana ɗebo ruwa a rijiya, irin wanda suke kewayawa ɗin nan, ana jaru abin nan, jan guga ɗin nan, irin guga da ake zirawa, suna tafiya ana suna kewayawa, ana janyowa, sai a juye kuma sai a zira, kuma suna haka za su yi ta yi a gidan wuta. Sai wasu su gansu, ah, wani ba kai ba ne, wani da muka sani a duniya, ba kai kai ce mai alheri ba a duniya, kake hana mu sharri? Yace eh, ni ne, amma in nace ku yi alheri ba na yi, in nace ku bar sharri kuma sai in ja gefe in yi. Wato a lahira za a ga mutane wanda ka sani, Allah zai nuna maka su domin ya zamo izina. Ko da yake ai an tafi lahira, magana ta ƙare, in ma ka gani ba wani almuhim, takaici ne kawai wanda bai da abin nan, bai da warwara, sai dai haƙuri. Shi yasa Allah ya ce abin nan dangane da wanda suka samu kansu a gidan wuta, ya ce me? Isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum ko innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku yi haƙuri ko kada ku yi dai, to sakamakon abin, saboda magana ta ƙare, mutum ayi haƙuri ko kada ayi dai ya wuce, kuma abin da mutum ya samu shine di an gama. Saboda haka ya kamata mu kiyaye abin da muke aikatawa na neman yadda Allah, kada mu yadda mu yi dan idan wani, domin ba zai ma sakayya ba, ba zai ma sakayya ba. Kuma ya ƙara nuna mana cewa innamal a'malu binniyati, wanda yayi aiki in yayi ne dan Allah to ga sakamakonsa, wanda yayi dan Allah sai a bashi ladan shi. Amma wannan da yayi ba dan Allah ba, aka ce kayi ne dan a ce kai abin nan ne jarumi, kayi ne dan a ce kai makaranci ne, kayi ne dan a ce kai mai kyauta ne, kuma an faɗa, magana ta kare. Sakamakon kenan, innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imri'in, abin da kai shi zaka gani shine sakamakon ka. Wannan yake jan hankalinmu cewa kada mu yarda abin da ake yi dan addini mu yi shi dan wani addini, musamman neman ilimi, musamman neman ilimi. Kar mutum ya mai da neman ilimin addini da Qur'ani ya zama hanyar cin abinci. A'a, hanya ce ta neman aljanna, hanya ce ta neman aljanna. Duk wanda ya karanta Alqur'ani, Allah bai saukar da shi ba dan ya zama hanyar cin abinci. Shi yasa ma malamai suke ta tattaunawa akan me karɓar lada akan karantar da Alqur'ani, duk da cewa malamai sun tafi akan cewa ya halatta kai ƙodago, ma'ana kai Allah ya baka Alqur'ani, wani yana so ya koya, ka ce ka biya ni in koya ma. Sai suka ce babin ƙodago ne wannan, kamar yadda ake koyar da ilimin duniya don a biya abin duniya, ko ba haka? To amma da dabaru ka mai da shi abin da za ka riƙa tatsar wani abu a wajen mutane da nufin cewa Tunda kai makaranci ne, to wannan shine abin da aka hana, shine abin da aka hana. Duk abin da ake neman yadda Allah da shi, to kada a nemi yadda wani da shi. Daga ciki har da mai karatun Qur'ani. Kar ka yi dan ayaba, ka yi dan Allah ya baka lada, Allah ya yaba. Kar ka mai da harkar ilimin addini ya zama sana'ar da ake neman arziki da shi. A'a, ka nemi arzikin da yake wajen Allah da wannan. Abu na gaba, wannan yake sake tsoratar da mu game da abin da ya shafi ayyuka. In ka tuna kanka sai ka ce to ayyukan da nake, ka yi iya ƙoƙari ka game ka yi dan Allah. Yawwa, dan Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai Allah yana karɓar aiki ne daga wajen muttaqai masu yi dan Allah. Kana cikin su, to sai ka faɗaka. In baka ciki, ka gyara kafin lokaci ya ƙure maka, kafin lokaci ya ƙure maka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a rawaito wata magana da yake faɗa, magana mai muhimmanci, yana cewa anna khairan nasi hum al-anbiya was-siddiquna wash-shuhada was-salihuna. Zababbun mutane su ne annabawa da siddiqai da shahidai da salihan bayi, su ne zababbu a cikin mutane. Yace wa sharrun nasi, mafiya sharri a cikin mutane. Kaji khairun nasi ai annabawa, siddiqai, shahidai, salihan bayi, su ne mafiya alheri. To amma su waye mafiya sharri? Wa sharrun nasi man yatashabbaha bihim min ajli an yuhima nas, wanda yake ƙoƙarin kamanceceniya da waɗancan dan ya nuna wa mutane cewa annahu mithluhum, cewa irinsu ne shi, amma ba gaske ba ne. To shine mafi sharrin mutane, dan abin da ya sharri ne. Babu abin nan da ake cewa sojan gona da mutum zai yi mafi sharri irin yayi sojan gona da me, da salihan bayi, alhali shi ba irinsu ba ne, amma ya fito da cewa shi irinsu ne dan mutane suna kimanta waɗancan, sun san darajarsu, sai ya ce shi ma irin waɗancan ne dan yayi me, ya samu kima a wajen mutane, alhali ba irinsu ba ne. To ya fi kowa sharri, in ji Sheikhul Islam. Allah ka tsare mu. Saboda haka ya kamata mu kiyaye addini, ana yi ne dan Allah, kai dan Allah kawai, shi zai masa kayya. Malai sai babul farah, babin da yake bayani game da alfara. Me alfara? Da Hausa za mu ce murna, da za mu ce fara'a, shine fara. Amma kuma malam ya kawo wannan cikin mai kaba'ira, manya-manyan ayyuka da suke mai laifi ne da yake kai mutum gidan wuta. Amma wani irin murna, wata irin fara'a? Yawa, dan kada ka ɗauka iri biyu ce. Akwai wacce mutane suke fara'ar da makomarsu gidan wuta ne dalilin wannan. An gane ko? Akwai wanda kuma yake ɗabi'a ce ta ɗan adam, in ka samu alheri za ka yi murna, in ka samu wata ni'ima za ka yi fara'a da ita. Amma ba irin wannan ake nufi ba. Bari mu karanta ayoyin da malam ya kawo sai mu ga wace iri ake nufi. Allah ta'ala ya ce innahu kana fi ahlihi masrura, ya kasance fi ahlihi, a cikin iyalansa, masruran, yana mai murna da farin ciki. Waye? Kuma baya kaɗan, karanto ayar, karanto mana baya. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla innahu kana fi ahlihi. To kaji irin mutumin da a ranar alkiyama in an tashi bayi ana ba wa 'yan wuta littafinsu ta hannun mai hagu, amma shi ba ta hannun hagu za a bashi ba, wara a zahari, ta bayan bayansa. Domin ta hagu shine a miƙa, ya miƙa hagun ya karɓa, ba ta nan za a bashi ba, sai an burma hagun ta bayan tukuna, ya fito ta ƙirjinsa ta bayansa, sai a danka hannun ta nan. Wara a zaharihi kenan, ta bayan bayansa. Fa sawfa yaɗu thubura, irin wanda za su kira halaka ne, suna cewa kai can sun halaka, kai can su sun halaka. Wa yasla sa'ira, kuma gidan sa'ira ce zai za a sa ya ƙona a cikinta. Sai aka ce innahu kana fi ahlihi, irin wannan shine wanda yake duniya cikin ahlihi, jama'arsa, mutanensa, masururan, mai alfahari da jin cewa shi ai ya samu abin da ya samu na duniya. Ma'ana a duniya ya tsaya kai da fata wajen neman duniyar dan yayi alfahari da ita, ba ta hanyar da ta dace ba, ta hanyar haram, ta hanyar kaza, ta hanyar ya tara ta dan yayi mai alfahari, ya nuna murna da cewa shi fa ai ya haye. Da ka haye, mun ga ka haye, ta wace hanyar ka haye? Cin hanci, ɗiba kuna al'umma, 419, algus, yaudarar mutane a kasuwanci, zamba, duk ta wannan ka haye. To da ka haye kai murna ka ce a To hu sai an taho mun tafi gaba, kana murna kana to ga irin makomar, innahu kana fi ahlihi masrura. Wannan irin abin ake nufi, wanda a duniya ya bi hanyoyin da zai bi duka wanda Allah bai yarda da shi ba dan ya tara duniya kuma ya yi albahari da murna da duniyar. To ya yi murna a duniyar, amma a lahira fa ga makomarsa. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗa Allah ta'ala, qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Ɗaya ɓangaren kenan, suna cewa mu fa mun kasance a duniya muna cikin ahalinmu, jama'armu, mushfiqina, muna cikin fargaba da tsoro na wannan ranar. Ita ce ranar gamuwa da Allah, ranar tsayawa a gaban Allah a gobe kiyama. Waɗancan su suna me? Suna a duniya suna alfahari, wayannan su kuma a duniya suna fargaba, suna cikin tsoro na me? Na waccan rana. Shi yasa suka yi kafa kafa a duniyar, sai suka samu mafita a can. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗa Allah ta'ala, falamma nasu ma dhukkiru bihi, yayin da ita ma wannan aya ba mu karanta bayanta ba, amma dai zahiri ai ya bayyana ko makasudinta. An ka koma baya za ka ga abin da Allah ya ce, wa yutufa ghilma ka'annahum wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna qalu inna kunna fi qablu fi ahlina famanna Allahu alaina wa waqana. To kaga su a duniya ga abin da suka yi nan, shine ake bayyana sakamakon su a lahira, su yan aljanna ne, sabanin wancan da ya kasance dan wuta, wa yasla sa'ira ɗin nan. Su kan wannan ga ma abin nan, yudufu alaihim gilmanun abin nan lahum kuka annahum lu'lu'un maknun. Saboda mai yan aljanna ne, suna ma gidan aljanna suke wannan hirar cewa fa a duniya inna kunna qablu fi ahlina, sai suka ce famanna Allahu alaina wa kana azabas sa'ir. A duniya ga abin da muka yi mun kiyayi wannan rana, to sai Allah ya tsare mu a wannan rana, gashi mun samu aljanna. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗa Allah ta'ala, falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka mance ko suka juya baya, suka yi watsi da abin da aka yi musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allah ya ce sai muka buɗe musu kofofin dukkan komai na ni'imar duniya. Hatta iza farihu, sai da suka saki jiki, suka yi murna, suka yi fara'a cewa sun samu duniya. Farihu bima utu akhaznahum baghtatan, sai muka aiko da hukubar mu ta kama su baghtatan, ba su shirya ba. Fa idahum mublisun, sai ga sanan suna wato cikin ɗebe ƙauna da kuma wato nadamar abin da suka aikata. Waɗannan ma Allah yana ba mu labarin wasu azzalumai ne da suka ƙetare iyakokin Allah, suka zalunci kawunansu da shirka da ƙin bin tafarkin Ubangiji. Allah sai ya jarrabe su. Falamma nasu ma zukiru bihi, da suka yi watsi da abin da aka yi musu wa'azi da shi, na su dawo zuwa ga tauhidi, su dawo zuwa ga bin abin da Allah ta'ala ya yi umarni, su dawo zuwa ga tafarki na Allah, suka ce ba za su yi ba, suka yi watsi da shi. Sai Allah ya jarrabe su, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Sai Allah ya jarrabe su da me? Ya buɗe musu ni'imomi na duniya, suka ga ai suna da komai. A to haka ne ma su ai ba su da matsala da ake cewa in ba abi Allah ba kaza, to ai ga su ba su Allah ba, kuma Allah ya ba su. Eh, ya ba su dan istidraji, dan yayi me? Ya kama su da hujja, dan ya yi musu talala, ya buɗe musu duniya, komai suka samu, abwaba kulli shay na ni'imomin da ake samu a duniya. Hatta iza faru, har suka ma yi alfahari, suka yi murna cewa su fa a duniya ba wanda ya isa, sun samu komai. Bima utu akhadnahum baghtatan, sai Allah ya aiko da hukuma ta kama su, ba su shirya ba. Fa idahum mublisun, sai ga suna cikin bayin da suka tabe, suka yi hasara, suka yi nadama na abin da suka aikata. Malam ya kawo wannan ayar dan ya nuna mana, ko ayoyin nan dan ya fassara mana ma'anan alfarah da ake nufi, ma'ana alfahari da duniya wacce aka same ta ta hanyar da ba ta daidai ba. Wannan alfahari shi kanshi ma sabo ne, shi kanshi ma sabo ne. Shi yasa Allah ya ba mu labarin Karuna ai ko da yayi alfahari, aka ce masa waɗanda suke masu imani suka yi masa nasiha ko Allah ya ba mu labari. Ina ayoyin suke? Karanto mana aranmu. A kafin abin inda Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihi wa atayna min al-kunuz, can gaba muke so.
Inda ya fito wa kharaja fi qaumi ko ala fi zinati, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. To nan ne farkon inda, saboda ya tara din kuma Allah ya bashi nan, saboda haka sai ya fito domin yayi me? Yayi maukibi. Maukibi shine ya fita gayya, ya fita dan ya nuna mutane alfaharin abin da yake da shi. Fa kharaja ala qaumi fi zinati, domin ya nuna cewa shi fa ai ba dama ne. To ba wai fita a cikin abin nan din ba ne, a dan takamar da ya fito dan ya nuna alfaharin ne. Kuma wanda suke bayan Allah na gari suka yi masa nasiha da cewa me? Yayi tsoron Allah, cewa ba a yi wa Allah alfahari da wannan. In Allah ya ma ni'ima me kake? Ka bi Allah da ni'imar. Amma sai ya ce mai inna ma utitu ala ilmin indi, haka ya ce, ai dabara ta ce ta bani, ai kaza kaza. To kaga irin waɗannan su ne abin da Allah ya hana. Alfahari da abin da yake na saban Allah shi aka hana. Amma alfahari da ni'ima fa, da falalar Allah da da'a ga Allah, shi ko ba hana ba. Dan Allah ne ya ce ayi alfahari da me? Ayi murna da shiriya da falalarsa. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun. Kaga a nan aka ce ayi murna, ayi a ji daɗi, ayi murna da me? Da rahamar Allah da falalarsa da Allah ya yi wa mummunai. Mummunai su yi murna, su ji daɗi da wannan, domin abin jin daɗi ne. Allah ya baka dacewa da imani, Allah ya baka dacewa da kasancewa akan tafarki na daidai, abin murna ne, abin alfahari. Wa bi zalika falyafrahu, shi yafi fiye da me? Tara abin duniya. Imani da tabbatuwa akan tafarki na daidai shine abin da yake ya kamata ka yi murna da shi, ba wai abin duniya ba. Abin duniya idan ba imani ya zama shirme. To zalika falyafrahu. Saboda haka yin fara'a da murna da falalan Allah da rahmarsa ba abin zargi ba ne. Amma yin murna da fara'a da abin da yake na saban Allah, na fito na fito da Ubangiji irin na Karuna, to shine Allah baya so, shine Allah baya so, shine kuma wanda yake daga cikin mai kaba'ira. Shi yasa ma waɗancan da suka bi Allah su suka yi abin da yake na alheri, kaga sai suke cewa inna kunna qablu fi ahlina, suna cikin fargaba da tsoro na gamuwa da Allah da tsayuwa a ranar alkiyama, sai suka yi abin kirki a duniya, kuma sai Allah ya ba su rabo mai kyau a lahira. Famanna Allahu alaina wa waqana azabas samu. Saboda haka a lahira sai Allah ya tsare su gabarin azaba kuma yi musu baiwa da gidan aljanna. Saboda haka kada mutum ya rudu da abin duniya ya ɗauka cewa dan an bashi abin duniya shikenan shi ai ya fi kowa, ko kuma shi a lahira ma ai irin yadda zai samu kenan. Ba haka ba ne, duniya daban lahira daban. Allah ya ba mu labarin wasu mutane suna tsammanin cewa matsayin duniya shi za a tashi da shi a me? A lahira. Sai Allah ya ce a'a, matsayin duniya daban na lahira daban. Allah ya ba mu labari ya ce wala in azaqnahu rahmatan wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a masatu idha la yaqulanna hadha li, ya ce wa ma adhunnu sa'ata, sai ya ce wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu. Kaga irin waɗannan sun ɗauka wai duniya irin ta ake a lahira. Da yana cikin babu irin Karuna kenan. Sai Allah yake cewa wala in azaqnahu rahmatan minna, idan muka dandana masa rahamar bayan da yana cikin wahala, sai muka buɗa masa muka bashi ni'ima da rahamar min ba'di dharra'a masatu, bayan da yana cikin babu da kunci, sai ya ce la yaqulanna hadha li, sai ya ce ah to dama ai ni na dace in samu wannan da duk dabaruna, duk duwayona da kasa, ai duk dama da abin da na samu dabara ta ce. Sai kuma ma ya ƙara wa ma adunnu sa'ata qa'ima, ce ta ai kiyamun ma ba dole a yi ta ba, ba na ma ji za a yi ta kai, in ma an yi ta wani rujitu ila rabbi, in ma mun je kiyama inna li indahu lal, ai mu ne masu a duniya muna shi lahiran ma ai shi za mu je da shi, haka za mu samu abin nan. Kuma kahafi mai gonan nan da aka yi masa wa'azi me ya ce? Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha. Da to in ma mun je lahira ai ni a duniya ba ga gonaki ba ga ni'ima, a lahiran ma ni zan samu ni'ima. Kaga ba haka ba ne, ma'aunin duniya daban na lahira daban. So ya kamata mutum kada ya ɗauka cewa dan ka samu duniya kuma dole ka samu lahira. A'a, ka yi aikin da za ka samu lahira. Dan ka samu duniya fa, Allah ba wai yana ba da duniya ne ga wanda kawai yake so ba. A'a, in ya ba duniya zai ba da ita ga wanda yake so da wanda ma ba mai imani ba ne, kafiri. Saboda haka abin da ake so ka yi murna da imanin da Allah ya yi maka, ba mafi girman ni'ima fiye da wannan. Kuma ka yi kaffa kaffa, ka kiyayi tsayuwa a gaban Allah gobe kiyama. Kar ka ce a'a kai tun da duniyan nan kana so lalle sai ka same ta kai alfahari da ita. A'a, Abinda Allah ya baka na halas fa nima, ka ci, ka gode wa Allah, amma kada ka ce sai ka same ta irin samu na alfahari, kai ma sai an yi da kai, sai an yi kaza, kuma ka bi hanyoyin da zai zama ba na Allah ba ne, Allah baya so. A ƙarshe ga makomar wancan, innahum kanu abin nan, innahu kana fi ahli masruran, a duniya kenan cikin jama'arsa yana alfahari, yana tara mutane, yana kaza, amma a lahira ga makomarsa. Allah ta'ala ya tsare mu, ya gyara mana zukatanmu. Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muke karantawa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.